Sai jamhuriyar Nijar, inda 'yan Nijar ɗin 347 da aka kama a Libya, ofishin jakadancin Nijar da ke Libya ya yi wa rajista domin shirin dawo da su gida. Wakiliyarmu Tila Amadu da ke Agadas mai iyaka da ƙasar Libya ta haɗa mana rahoto kan halin da mutanen ke ciki.
'Yan Nijar kindai an kwaso su daga wasu birane na ƙasar Libya inda aka jibge su a birnin Gatron, sai dai bayan wahala da suka sha a tsawon watanni, a yau suna buƙata ga hukumomin ƙasar Nijar da ta yi ƙoƙarin wutar da su ƙasar su, duba da yanayin sanyi da ya soma. Malam Yusuf, shugaban 'yan Nijar a birnin Gatron inda aka jibge 'yan Nijar kin, yayi bayani kamar haka.
Eh, Gatron halin da muke ciki, ina da mutane wanda sun kama sun kawo daga garin gaba, daga Barak Shati, Saba, Ubare sun kawo nan. Sun kawo sun sake sun koma kuma nan Gaturun suna riƙe da su, ba su da motar da za su kai. Mutane sun jima, wani yana da wata 3, wani yana da wata 2, har mai wata 4 akwai. Eh, sai muka tashi muka yi kuka, kuka mu je wajen manyan mu a taimaka mana wannan bayan Allah a kai su gida.
Shehu Abdulaziz, shugaban ƙungiyar Alarm Phone Sahara a Agadez mai aikin ceton bakin haure da ma 'yanci rani da ke neman taimako, ya yi bayani kan wannan batu.
Abin da muke yi shine abin da muke da shi mu ba da labari na ɗaya kenan. Abin da ba za mu iya yi ba sai mu faɗi saboda wasu ko ma'aikanta ko ƙungiyoyi masu zaman kansu masu kula da al'umma ko kuma wasu masu hannu da shuni su je su kai ta su gudumawa ga wa'annan bayan Allah inda suke, domin a kawo taimako, tallafi, a taimaka ma 'yan adam da suke cikin halin kakanikayi.
Sai dai daga nasu ɓangare ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam, a ta bakin Salifu Manzo, ya kamata hukumomi su gaggauta ɗaukar mataki don maido 'yan Nijar kin gida.
To lallai an samu 'yan watanni wanda hukumomin ƙasar Libya kai tsaye suka dakatar da wayansu mutane na sauran ƙasashen Afirka da cewa ba zaman ka'ida ba suke a ƙasashen su, za su tura su gida garin ƙasashen su. Mutane kama sun da aka yi wayansu babu wani kara, kai tsaye ne aka kama su kawai aka sa su wani guri, ga wanga lokacin sanyi, ga irin yanayin da ake ciki a can inda suke ciki. To muna kira ga hukumar Nijar ta gaggauta kawo su wannan 'yan uwan namun wanda suke can Libya, suna buƙatar ƙasa Nijar ta ɗauko su, saboda a yanzu ne za su gane zaman ƙasar ka ya na ƙasar wani.
Da jin wannan labari, shugabannin 'yan Nijar a Gatron sun ɗauki batun da muhimmanci, inda suka kai labari ga hukumomin Nijar da ke ƙasar ta Libya, lamarin da ya sa tawaga ta musamman kai ziyara a sansanin da aka jibge 'yan Nijar kin tare da basu abinci da ma kula da lafiyarsu. To bayan shi, ko akwai wani mataki da hukumomin suka ɗauka ma 'yan Nijar kin don maido su gida? Mamman Ganau, magatakarda na ƙungiyar 'yan Nijar a Gatron, ya ƙara mana haske kamar haka.
Lalle akwai tawaga da ta zo mana daga consulat kuma daga can har ambassador. Mun gamu da mu biro na nan da su wanda suka zo, mun je mun iske su, an fuddo su. To matakin da yake nan yanzu dai mun musu hotuna, mun rubuta su duka mutum 347, sun ce jibi insha Allah suna dawowa da ko da takardunsu na refulansu da motocin da za a ɗauke su.
Ƙarshen rahoton kenan. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Niger.
To masauraro, rahotannin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa.